Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A ci gaba da mayar da martani wanda malaman ɗariƙar Tijjaniya suke yi zuwa ga malamin Wahabiyya Salafiya Izala, wato Malam Alkasim Hotoro, a game da maganganun da ya fito ya faɗa game da akan babban limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda aka tabbatar da cewa fa shi fa Alkasim Hotoro hassada yake wa Prof. A yanzu insha Allahu za mu kawo muku zazzafan martani na ilimi wanda ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Amerika, wato Takalmin Shehu Ibrahim, ya mayar masa. A kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan martani tare da raddi na ilimi. A yi sauraro lafiya.
Mutane su zanto suna da'awar fifita wasu kan wasu. Yawa, alhalin kuma waɗanda aka fifita ɗin ba su cancanci wannan matsayin ba. Abin da ya bayu zuwa ga haka shi ne son zuciya da kuma ainihin lalacewa al'amura, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya yi nuni zuwa ga haka, ta yadda za a samu lokaci kaskantattu marasa daraja su zanto su ne masu daraja, ababen ɗaukakawa, ababen girmamawa. Masu darajar kuma masu tushe, masu asali, sai su zanto su ne kuma ababen kaskantarwa, ababen maidawa baya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya bayyana haka a hadisi, wanda ya zo min hadisi Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu. Al-Imam Abu Isa Tirmidhi ya fidda shi fi Jami' Tirmidhi, haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fidda shi fi Musnad. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa la taqumu as-sa'atu hatta yakuna as'ada an-nas bid-dunya luka'un ibnu luka'in. Wato rashin kiyama ba za ta tsayu ba har sai ya zama na wanda ya fi zama mafi arziki ga duniya, mafi daraja, mafi zantowa abin girmamawa, mafi zantowa abin baiwa matsayi ta fuskar shugabanci, ta fuskar samun abin duniya, ta fuskar karɓuwa wajen mutane, mai da shi a matsayin cewa shi ne babba, shi ne jagora. Sai manzo Allah ya ce wanda yake kaskantacce ɗan kaskantacce, wanda yake ba kowa ba, ba ɗan kowa ba. Inda za ka bi tushen sa sai ka tarar ba ɗan kowa ba ne, kuma shi ma ba kowa ba ne. Amma kuma ya zama da shi ne yanzu kuma matsayin komai ɗin wajen mutane, saboda ainihin lalacewar al'amura na duniya, fifita wanda suke mafiya kaskanci akan wanda suke mafiya daraja, wanda wannan hanya ce ta so al-yahud. Za a samu wannan cikin wannan al'umma da kamar da kuma yake faruwa.
Bayin Allah, ba shakka ni ne dan makarantar din naku kuma masoyinku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim a ƙasa nan America, insha Allah. A wannan lokaci ina muku sallama, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayin Allah, wallahi ba inda na taba gadara cewa malami nike. Ni ba malami ba ne sam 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 sam. Roƙon Allah nike yi dare da rana in zama almajirin ƙwarai. Amma manufan wannan zama shine kasance cewa twalibe nike, muridi nike don makarantar shehu na da na masa mubaya. Responsibilities ne on my shoulders, kaya ne akan awazuna, tilas ne, dole ne, wajib ne a gare ni in zo in kiyaye janibin shehuna akan yaudara, cin amana ilimi, zalunci da aka yaudari jama'a a kansa.
Manufan duka kenan. Amma ni ba malami ba ne. Kuwa Allah, kuwa Annabi, ku taimaka mini da kunnuwanku na basira, fahimtanku na adalci da lokacinku mai albarka. Ku ji ni hal karshe kamar yadda na yi hakuri na ji shi. Ku kuma taimakawa da sharing alfarman soyayyanku mashehun da muka zo mu ma a daidai gwargwado mu share masa awaye, mu fidda shi takaici kuma ilimiyan tsiyun subut zanni subut ya'ani bil nakal insha Allah. Ga raddinmu na farko. Bayan Allah, mu killi wannan aya. Takalmin Shehu Ibrahim abinda ya sani kenan, aya da hadisi, ya taimaka da hujjojinsa. Idan muka bude Suratul Mujadila aya ta 10, ga inda Allah ya ce: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Duk mutum da ka samu kanka a ali na tsoron Allah takwa, ga ka kuma da ilimi, Ubangijin Allah wai ya girmama ka, ya kuma kai ka matsayi na darja darja. Wanga magana ne na Allah. Ayan kenan na baku. Alhamdulillah. Na biyu, hadisin da ya ja ya dogara ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma Annabi Muhammadu karya, ya yaudari jama'a, ya yi zalunci na amanin ilimi. Hujja shine akwai abin nan da ake kira a zalimin mutum, mayaudarin mutum, shine gashi bai da ilimin Alkur'ani, bai da ilimin hadisi, bai da ilimin addinin zungum, jahili ne murakkab. Sai aka doki nauyin jagorancin al'umma aka bashi. Irin wa'annan mutane Annabi yake faɗa. Wannan maganan da yi, Annabi bai nufi a'a, ga mutum da yake da ilimin already, yana da ilimin, ya gama jami'un university, ya gama, yana kuma karantar da university, professor ne, gashi kuma yana jagorancin babban masallaci the fact that Federal State of Nigeria is concerned. Gashi shi da kansa ya gina makarantayya, masallatayya da dama, yana ciyar da miskinai da almajirai da yake karantar da su. Wajen nan kuma da aka ajiye shi, wanda suka ajiye su malamma ne masu ilimi ne. Shi yasa kaga shin yana da ilimi, ya cancanci ya kai, shi yasa aka ajiye shi. Wannan hadisi na Annabi ya doko wannan hadisi, ya dogara ga wanga malami, ya mwalgada hadisi, ya masa karya. Abin da yake nan, Annabi ba yana nufin wanda yake da ilimi sosai kuma gashi da tsoron Allah kuma yana kamanta wannan adalci, ba da irinsu ake ba. In an ba su girma, an ba su masayi, masha Allah, Annabi ma na alfa'ari da al'ummansa masu ilimi. Amma ga wani bai da ilimi, gashi jahili, sai a doke sa a dogara. Wannan Annabi yake cewa baya da kyau. Raddinsa na farko kenan. Raddi na biyu kuma da muka ce yayi ma Annabi karya, yana neman ya gwada wanga ayan da na ja muku matsayi na darja da Allah ya ajiye bawan shi. Annabi bai san da wannan ba. Annabi kuma bai san aya zalika fadlullahi yu'tihi man yashahu wallahu dhu fadlil azim ba. Yayi magana, yayi gadara cewa yayi amfani da kalma me shi bai da tushi, bai da asali, bai da darja. Ka gani, shi ake kira elite versus self mentality. Elite Masu kuɗi, masu power, masu iko, suna ga kansu suna da asali, suna da darja, suna da mulki, suna da komai. Self shine bawa, bai cancanci ilimi ba, bai cancanci matsayi ba. Elite self mentality kenan. Ba haka kuma Allah ke alamarinsa ba. Mu duka alfarma Annabi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhu fadlil azim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah wai mu kulluqul min Adam wa Adam min turab. Mu duka a ga Annabi Adamu muka fito, Annabi Adamu kuma ya fito a kasa ne. Mu duka na Allah ne. Shi yasa Allah ya ce maka ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ilan lita'arrafu inna akramakum indallahi atqakum ila akhir al-aya. Sadaqallahu al-azim. Mutane ku sani ni Allah na halice ku daga namiji kuma daga na mace. Na sanya ku a bankasa, na maida ku kabilai daban-daban. Lita'arrafu ba don ku rarrabu au ku zalunci kanku ba. A'a, iko na ne ni Allah na maida al'amarin aka nan. Wanda ya fi kusanta da ni a cikin ku shine mai takwa, mai tsoron Allah. Shi yasa ba elite kai kana da power, ka fito gidan da yake cewa wo gida masu darja, masu kima, masu iko, masu power, masu ilimi. Ba wannan ba ne, takwa ne, tsoron Allah ne. Za ka ga wani nisa ka rena shi, ka kaskatar da shi, ashe Allah ya yadda da shi, ya san masa wani ilimi na kai baka da shi. Mun ga abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa da wa Saidina Khidir. A lokacin da aka tambayi Annabi Musa wane ne mai ilimi a ƙasa Isra'ila, ya buga ƙirji woshi. Allah ya ce ya Musa, a maka wannan tambaya ka buga ƙirji ka ce kai, to tashi ka je a bakin ruwa tare da ɗan uwanka, za ka gamu da wani ka ce ni na ce ka zo ya baka ilimi. Saidina Khidir. Annabi Allah ya kiyaye shi da fariya da ganin kai wajen ilimi. A cikin Suratul Mulk ya ce ni qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nazirun mubin. Ilimi yana ga Allah, Allah shine alim, shine mai ilimi. Ni dai bawa ne da na zo muku ba ku warning bayyananne. Kuma ji al'amarin shi yasa zalika fadlullahi yutihi man yasha Allahu zu fadlil azim. Ba al'amari ne mu muka cancanti, mu ne masu ƙarfi, mu ne masu iko, mu muke da asali, muke da tushi, shi yasa mu muka cancanci matsayi na daraja, muka sanci matsayi na iko, mu ne masu ilimi. Ba haka al'amari Allah yake ba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhu fadlil azim. Allah she ya ga dama ya ba bawansa fadadin da kai kake duban bai cancanci ba. Iko ne na Allah. Wannan lokaci yana neman ya gaya mana wa'annan da suka zabi wannan bawan Allah shehu nan suka dogara sa wannan matsayi na daraja, shugaba na jagorancin al'umma, kaga ya zage su, ya ci musu mutunci kenan. Wasu ba su san su zabi mai ilimi wanda ya cancanci wannan matsayi ba kenan. Ya danganta su da Yahudawa, wai Yahud suke wannan alamari, su dogara mutumin da bai cancanci ba, bai da asali, bai da tushe. Kaga zagi ya musu, kuma wanga kage ne kuma karya ne. Ya san wannan shehu nan in ana nufin tushi, ana nufin asali, ana nufin daraja, shi ya gaji. Yana da tushi, yana da daraja, yana da asali, yana da ilimi. Ya san haka. Amma nakura da bakin ciki da hasada shi ya razanar da shi, ya tugume shi, ya bayyanar da shi a baki, a huska. Kuka ji shi na hasada ne clear, ba wani manufa. Annabi Musa, ku duba shi da Fir'auna. Izhaba ila fir'auna innahu taga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Tashi tare da dan wanka Annabi Haruna zuwa wajen Fir'auna, wannan babban hakurin. Innahu taga, ya wuce iyaka, shi Allah ne, amma da kun je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha.
Tun da babba ne, ku girmama shi, ku je masa da kalamai na larashi, darjatawa, la'allahu, la'alla ya tazakaru, ya zurfin tunani, au yakhsha, au ya firgita, ya bar cewa shi Allah ne. Da Annabi Musa ya je, mai Fir'auna ya ce? Ya ce, kai ne wa, na asalinka, na tushinka, nan na rene ka, magana ma baka iyawa, baka da uba, baka da uwa, maraya, kamar yadda aka gaya da annabi, aka kaskatar da annabi. Ba haka Fir'auna ya gani ba? Nan kai Annabi Musa ka kashe wani, ka wuce, yanzu za ka komo ka gaya mana kai kana matsayin annabi. Kaga Fir'auna ya duba Musa, Annabi Musa alaihi salam, bashariya as mutum. Bai san akwai wani sirri tare da Musa batini da shi bai sani ba, Allah kada ya sani. Wannan kuma na gaya maka Allah na abin da ya ga dama. Kai za ka ce, to ai ga Annabi Musa ma magana ma bai iya yi. Gashi ma ya taba laifi, ya taba kashe wani. To da rashin iya maganansa, laushin alshinsa bai iya, shi sa ya ce, "Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Ka danganta shi da wannan ko? Ka kuma danganta shi da wo ya kashe wani ko? Shi yasa bai cancanci ba ko? To zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhu fadlil azim. Shin kuwa Allah ya zabi ya ilmantar da shi, ya kai sa matsayi na daraja, har ya mai da shi manzo? Allah kenan. Me aka gaya da annabi? Mahaukaci, astaghfirullah, maraya, kai ne wa? Kaga elite kenan, masu kuɗi, masu power, masu iko, masu daraja, masu asali, kamar yanda shi wannan yake faɗa. An ka kaskatar da annabi, baka da asali, baka da daraja, baka da tushi, kai ne wa? Allah ya ce, "Wa innaka la'ala khuliqin azim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wadduha wal layli iza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka min al ula." Ila akhir al sura. Sadaqallahu al azim. Annabi Muhammadu. Shi sa shi wannan taliki ya ga kanshi. Abinda shetan ya sa aka saukar da shi matsayinsa kenan. Shetan shine malamin aljannai da mala'iku, yana makami na darja. Allah ya kaskatar da shi, ya ce masa garin Allah ya waye ya samu kansa a wutan jahannama. Yayin nan da Allah ya ce, "Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin." Yayin nan da Allah ya umurci mala'iku da aljannai su yi sujada ma Annabi Adamu, fasajadu, suka kuwa yi sujada. Iblis ya kiya, wai an halicce shi da haske na wuta. Me yasa zai sujada da halittar da aka halicci da kasa? Kaga ya ga bashariya, ya ga zahiri, mutuntakan Adam kenan. To ashe akwai batini, sirri, haske tare da annabin Adamu da shetani da sauran mala'ikun da aljannai ba su sani ba. Shi Allah ya kaskatar da shi, ya turjatar da shi. Gobe yin wannan sujada ma Annabi Adamu, gobe kiyama zai shiga wutan jahannama. Girman kai, ganin kai, ina da ilimi, na fito gidan tushi, ina da asali. Wane kaza bai fito gidan tushi ba, bai da asali, shine wa? Kana question ikon Allah kenan, kana limit Allah kenan. Allah shi ke juye rana ya zama dare, dare ya zama rana, mamaci ya zama mai raye, mai raye ya zama mamaci. Iko ni na Allah yake aikata duk abin da ya ga dama. Ya ajiye mutum matsayi na darja, she duniya a ta bin shi, arziki ya ta bin shi, amma mai shin shi bai gani, bai ma san wannan ba. Shi aiki da yake ma Allah. Kai hasada ya maka yawa, kai ke ga bin shin da ake bin sha. Mutane masu darja, masu kiman da kai kake faɗa, masu matsayin suna bin shi, duniya suna bin shi. Kai wannan ya so ne maka ido, wannan kai kake gani tare da shi. Shi bai gama wannan tare da shi, san bai san ma wani abu haka nan na haukuwa ba. Allah ya sa gaba yake yi ma aiki.
Shi sa girman kai, ganin kai, ba inda yake kai ka, sai dai ya kaskatar da kai, ya turjatar da kai, kamar yadda ka kaskata yanzu haka, ka bayyana ma duniya alamarinka na mai hasada da bakin ciki, shi kuma zai kashe ka. Bayan Allah kuwa Allah kuwa annabi, mu shiye wannan ya je nisa, mu doki alkawali, mu ja hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir zuwa ga Shehu Mundin da ya zo ya yaudari jama'a a kansa, ya zama sari a gare shi akan ire-iren irin mutane aka masu hasada. Mu ma Allah kare kiyaye mu. Allah ji kamar ga Allah sa sun huta, marasa lafiya Allah ba su lafiya, inda muka kuskure Allah gafarta mana, Allah ka san niyyar mu. Mun zo ne mu kiyaye janibin shehunmu da muka masa mu baya a lokacin da wani zai doki yaudara na amanan ilimi ya zalici al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan shehun mundin. Mun kiya, ko da shehunmu ya ce kamu yi, muna roƙon Allah ya gafarta mana ga haka. Ni ne dan wanku one more time, Takalmin Shehu Ibrahim a kasa nan America, inda na kuskure Allah gafarta mini. Tare baki dai mu yi salati ma annabi, ku kuma taimaka kuwa Allah kuwa annabi, ku shiye wannan ya je nisa don Allah. Part 2 kenan, part 3 na zuwa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa salliman tasliman kasiran haka kadarihi wa miqdarihi alazim. Ma'as salam.
Takalmin Shehu Ibrahim kenan, haziƙin malamin addinin Musuluncin nan mazaunin ƙasar Amerika kenan aka saurara a yayin da shi ma ya mayar da zazzafan martani tare da raddi zuwa ga Alƙasim Hotoro a game da maganganun da ya yi game da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. An ji irin martanin da ya mayar na ilimi. To fatan mu Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah kuma ya tsare mu da hassada, ya tsare mu da zamiya, a ɗora mu akan turba ta gaskiya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.